Assalamu alaikum masu dakonmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin da muke karanto muku na Alaƙa, wanda Jidda Muhammad ta rubuta, wato Bebin Bebi. Yau za mu tashi ne a kashi na 73. Bayan sun gama gaisawa ne sai mama take ce da su, kun zo ne domin sanin dalilin zuwan Nana gida ko? Shiru suka yi, kunya ta sa kamar su nutse. Mama ta ce, to sakinta aka yi, mijin Nana ya mata saki biyu, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha saboda murna ko kuma ku taka rawa. Jikinsu duk ya yi sanyi domin ba su taɓa ɗaukan mama za ta ɗauka da zafi ba. Mama ta kalli maman Najib ta ce, kin bani mamaki Hajara, ban taɓa tsammanin haka daga gare ki ba. Yaushe aka auro Baraka cikin gidan nan da har za ki haɗa kanki da ita ki nuna farin ciki a fili saboda wani abu ya samu Nana? Har kin manta lokacin da kika zo gidan nan yara nawa na haifa? A kan idonki na haifi Baffa, na haifi Nana, na haifi Mimi da Siyama da Zara. Kin zo gidan nan yara biyu kawai na haifa, Bashir, Salma da sauran yara na a kan idonki na haife su. Yanzu har akwai abin da zai samu Nana ki farin ciki? Yarinyar da na haifa a kan idonki, ina goyon Siyama fa aka auro Baraka, amma kika biye mata, kike ɓata rawarki da tsalle, kuke shuka abin da ranku ya yi muku. To yanzu sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, saboda Nana ta dawo cikin gidan nan da zama, burinku ya cika. Duk cikin jikinsu ya yi matuƙar yin sanyi. Tsoronsu Allah kada Hajiya Babba ta samu labarin abin kwakwafin da suka yi wa mama a kan son jin abin da ya dawo da Nana gida. Duk da sun san halin mama ba faɗa mata za ta yi ba. Haka ne ya sa suka haɗa baki wajen ba wa mama haƙuri da faɗin su ba farin cikin dawowar Nana gida suke ba. Mama ta ce, ko ku yi farin ciki ko ku yi baƙin ciki, ku sani haka Allah ya ƙaddaro wa Nana, babu kuma wanda ya isa ya canza mata. Jiki a sanyaye suka miƙe za su fita, sai ga ma Hajiya ta shigo da kofin ruwan zafi a hannu. Harara suka galla mata, suka sa kai suka fita. Ƙarasawa ta yi inda mama take, ta rusuna tana gaida mama. Cikin sakin fuska mama ta ansa tare da tambayar ya kwanan yaranta. Cikin girmama Hajja ta amsa da lafiya ƙalau alhamdulillah. Ta ce da mama, ina su Siyama da Zara? Mama ta ce suna cikin ɗaki. Ganin duk yanayin fuskar mama ya canza ya sa ma Hajja ta ce, yaya duk da ban san me yake damun ki ba kuma ba zan matsa akan sai na ji ba, amma ina mai baki haƙuri yaya, ki gode wa Allah duk cikin gidan nan ke ce fitilar mu da ke haskakawa. Idan aka cire Hajiya Inna babu mai faɗa a ji cikin gidan nan sai ke. Yaya, saboda haka ki kwantar da hankalinki, duk mai makirci wataran kanshi yake komawa. Mama ta ji daɗin nasihar Mahaja, inda domin Mahaja ya ce ta haifo cikin uwa da uba, matar ƙanin baba ce, daga Sokoto aka auro ta, ba ta da kowa a garin Kaduna. Haka ne ya sa da iyayenta suka kawo ta hannun mama suka damƙa amanarta don ganin cikar kamala a tattare da mama. Mahaja tana ganin mutuncin mama kuma tana ƙaunar yaran mama da 'yan uwan mama, domin Anti Aisha 'yar ɗakin Mahaja ce. Haka ne ya sa idan aka yi wa Mahaja aiken kayan mata daga Sokoto take ɗibar wa Anti Aisha masu yawa, ga su da kyau da inganci, domin wasu kayan Mahaja da kanta take haɗawa, kamar su zumar dabino da kanumfari da kayan ƙamshi da su gumba da tsimin masu kyau da maganin sanyi da su dahuwar kaza, duk Mahaja tana yi. Haka ne ya sa duk sanda ta yi sai ta aika wa Anti Aisha da Anti Salma, wani lokacin har da Anti Sadiya da matar Yaya Bashir. Shi ya sa duk sanda suka haɗu za ka gansu a ɗakin Mahaja suna shewa, tunda Mahaja mace ce mai barkwanci ga hassar Sakkwatawa. Haka ne ya sa za ka yi ta jin shewarsu. Hakan ko yana ƙona ran maman Najib da Anti Baraka, don suna ganin yaushe aka auro Mahaja da har za ta zo ta shige gaban a wajen dangin mama da 'yan uwanta. Mahaja kuwa saboda tsananin kirkinta da sanin ya kamata ya sa tun da Nana ta zo ba ta tambayi dalilin zuwan nata ba, duk da kuwa ta ga kamar akwai matsala saboda yanayin Nana ɗin ba kamar.
Yadda ta saba ganin ta ba. Tana shiga ɗakin su yi hira sanda mama ta ji Umara, amma ta saka tambayar dalilin zuwan Nana ɗin. Tana dai fatan Allah ya sa ba wata matsala aka samu ba, domin tashin mama nata ne. Haka faɗuwar mama ma nata ne. Domin mai maka ai dole ya shiga damuwa ka taya shi. Duk kayan sawan sunana da na su Siyama idan mama ta tashi fitar da kwance ita ake ba, kuma masu kyau. Har kayan Mimi idan Mumi ta fitar ita ake bawa ta zaɓi wanda za su yi wa yaranta, wanda suka yi musu yawa kuma sai ta aje idan za ta je ganin gida ta kai musu tsaraba. Domin ita ba ta da girman kai, ta ce iyayenta ba masu ƙarfi ba ne, suna dai da rufin asiri. Duk da mijinta yana da shi, amma tana sana'ar kayan mata kuma tana samun alkhairi sosai. Maman Najib da Baraka kuwa sai uban girman kan tsiya, wai su matan masu kuɗi. Kuma duk da ba su san mama idan ta ba su karɓa suke, duk da ba sa son nata. Don sun san ta ko'ina mama ta musu fintinkau. Shi ya sa da mama ta tashi canza kayan ɗaki ta ba wa Baraka kayan ɗakin su Nana. Ita kuma maman Najib ta ba ta kayan ɗakin su Baffa da Yaya Bashir. Ta ba Manhaja kayan ɗakinta da su kujerun falon gaba ɗaya. Ta ce kowa ya sa gadajen a ɗakin yaran shi. Mahaja kuwa ta ce walla a ɗaki na na kasa. Irin wanga kaya masu kyau ai ba na sa su a ɗakin yara a radin Allah. Ba wa Mahaja wannan kaya ya sa 'yan gidan suke ƙara jin haushinta. Mama ta ce Mahaja ke me yasa baki tambayi dalilin zuwan Nana gida ba? Mahaja ta ce ta gyara zama akan kafet ɗin ta ce yaya me zai sa na miki wanga tambaya? Ai idan na yi haka kamar na ci fuskar kita. Murmushi mama ta yi ta ce ke da kike da hankali kenan kuma kike da alkunya. Shigowar da kika ga su maman Najib sun yi sun zo ne suna tambayar dalilin dawowar Nana gida. Shine nake faɗa musu sakinta aka yi. Wani zabura da Mahaja ta yi ta ce asha asha zance ya lalace yomi yasa hakan taka faruwa? Oho, ni na ga ta kaina ni auratu ni Hurairatu. Mama ta ce kwantar da hankalinki Mahaja, haka Allah ya kaddara babu yadda muka iya sai addu'a. Da fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Cikin mutuwar jiki Mahaja ta ce wohoho yaya abin ga bai mun daɗi ba. Mama ta ce to ya za a yi? Haka Allah ya so. Suna nan zaune suna jimami sai ga Siyama ta fito daga kicin tana cewa mama yunwa nake ji. Mama ta ce yunwa wace iri ya bayan daga kicin kika fito? Ba su gama haɗa break ɗin ba ne? Siyama ta ce sai fa yanzu suka fara soya dankali. Ko ƙwan ma ba a zuba ba bare ruwan ti. Mahaja ta ce zo ga shayin da na kawo wa Nana sai ki sha kafin su ƙarasa kin tausa. Mama ta ce ba ki ga ko gaishe ta ma bata amma ta bani abun kin anshe. Siyama ta ce I'm sorry mama, ido na a rufe yake saboda yunwa. Anti Mahaja ina kwana? Dariya Mahaja ta saka ta ce ‘yar ɗaki na kenan ba ta wasa da cikinta. Mama ta ce ba dole azumi ya dinga wahalar da Siyama ba saboda ba ta da juriyar yunwa ko kaɗan. Mahaja ta ce ai tana da gaskiya, dubawa ƙarfe 10:30 ai dole ta ji yunwa. Siyama ta ce yauwa anti ke ma kya gani. Su fa su anti Nana da ya Baffa rayuwar turawa suke yi a ce karyawa sai kusan 12. To masu dakonmu za mu dakata a nan. Insha Allahu za mu ɗora a karatu na gaba a cikin wannan littafi da muke karanto muku na Alaƙa. Idan yanzu aka fara sauraron littafin namu za a iya danna mana ƙararrawa. Duk lokacin da sabon shiri ya zo a cikin irin shirye-shiryenmu to zai zo gare ku. Kar ku manta, fa'ida ta ku ce fa'ida ta kowa.